Idan Ramadana ya tsaya, akan rufe kofofin wuta gaba ɗayan su, ba ɗaya da ake bari a buɗe, a buɗe kofofin aljanna, ba ɗaya da ake bari a buɗe. Sannan kuma wani a ɗaure kangararru cikin aljanu. Sannan mai shela ya zo yana yin shela, ya kai mai aikata alkhairi, matso kusa, lokacinsa ya yi, ya kai mai aikata sharri, takaita, wannan ba lokacinsa ba ne ba. Sai ya ce sannan Ubangiji ta'ala yana da bayi da yake yantawa daga wuta a kowane dare cikin daren watan Ramadana tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowane musulmi yana da alkawali tsakaninsu da Ubangiji zai ansa masa addu'arsa a cikin watan Ramadan. To kaga idan ka ɗauki wancan hadisi, sannan kuma ka ɗauki wannan aya da aka kawo ta a tsakiyar ayoyin azumi, za ka fita da sakamakon cewa ashe watan azumi lokaci ne na addu'a da ya kamata mu dage da roƙon Allah bukatunmu. Addu'a kuma ba sai mun je umara ba kamar yadda waɗanda suke ɗauka. Ka je umara ba shi ne sharɗin da ke nuna an karɓa maka addu'ar ba. A'a, yin addu'ar ka tsarkake niyya tsakaninka da Ubangiji. Yin amfani da lafazi mai kyau da ke nuna ladabi tsakaninka da Ubangiji. Yin addu'ar da kyautata zaton Allah zai ansa maka. Kada ka ɗauka cewa Allah ba zai ansa maka ba. Daidai ba ne mutum ya ɗauka cewa baya da matsayin da Allah zai ansa masa. Ya ɗauka shi ba malami ba ne, Allah baya ansa addu'a sai ta malamai. Ya ɗauka cewa a shi ita mace ce, dan me za ta yi addu'a? Ai Allah ba zai ansa addu'a ba sai ta maza, mazan ma sai tsofaffi, tsofaffin ma sai malamai, haka da sauransu. Duk wannan munin zato ne ga Ubangiji. Mutum ya ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin yana ansa addu'ar sa da zaran ya kiraye shi, da zaran ya tsarkake niyya, da zaran ya cika sharuɗa da ake buƙata na yin addu'a. Wannan shine. Amma ɗauka cewa wai sai mun je umara ne muka yi addu'a Allah zai ansa mana addu'ar mu, shi kansa wannan munnawa Allah zato ne. Kuma nuna babu hikima cikin al'amuran Allah ne. Domin cikin masu zuwa umara da waɗanda ba sa zuwa, suwa suka fi yawa? To wannan ne dace da rahmar Ubangiji, ya ansa wa kowa da kowa ko kuma ya ansa wa masu zuwa umara kadai? Ya ansa wa kowa da kowa, tunda ya ce wasu ar-rahmati kullu shay, rahmata ta lawaci komai. Amma in ka ɗauka sai wanda suka je umara, ma'ana duk wanda ba ya da ikon zuwa umara an haramta masa addu'a kenan, ba zai iya Allah ya karɓa masa ba. Wannan ya zanto munin zato ga Ubangiji ta'ala. Da haka mu roƙi Ubangiji ko a ina muke, sawa'un mun je umara ko ba mu je ba, sawa'un maza ne mu ko mata, a cikin wannan wata mai alfarma, da azumi a bakin mu ko lokacin buɗe baki. Akwai hadisai da suka nuna ansa addu'ar da azumi a bakinka da rana kenan. Akwai hadisai da suka nuna ansa addu'ar lokacin shan ruwa. Ina fata an fahimta. Da haka kowanne sai mutum ya ribata, yayi da rana din da azumi a bakinsa, sannan kuma ki yi da daddare lokacin shan ruwa din. Duk Ubangiji subhanahu wataala maji addu'ar bawa ne.